Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin zai je ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kan matsin rayuwa da jama'arsa ke ciki. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Gwamnan jihar Kano ya fahimci matsin rayuwa da tsadar rayuwa da mutanen jihar Kano ke ciki. Wannan dalili ne ya jawo cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin zai je gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan irin wahalar da mutanensa ke sha. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya faɗi haka ne a yayin ganawarsa da ya yi da manya-manyan 'yan kasuwa da kuma masu ruwa da tsaki a gidan gwamnati. Yayin da yake ƙara roƙon 'yan kasuwa da cewar su guji ɓoye kayan abinci a yayin da watan Ramadana ke ƙara kusantowa. Wannan ganawa da ya yi da 'yan kasuwan cikin jihar da ma masu ruwa da tsaki a cikin jihar ta wakana ne a jiya Litinin, yayin da ya ce zai je ya samu Bola Ahmed Tinubu domin ya faɗa masa ya tsananin wahala da tattalin arzikin cikin jihar ke ciki, domin kuwa mutanen cikin jiharsa na fama da matsi da yunwa. Wannan dalili ne yasa dole ya je ya samu shugaban ƙasa domin a san mafita ga al'ummarsa. Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa zai roƙi shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya kawo ɗauki domin samun sassauci na yunwa da wahalar da talakawan ke ciki na al'ummar jihar Kano. Ga yadda maganar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ta kasance a yayin da yake cewa zai je gana da shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu. Ni da kaina zan je na roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sa baki a halin yunwa da ake ciki a jihar Kano domin ceto al'ummar jihar daga matsananciyar wahala da yunwa da suke ciki. Mun san cewar sassan ƙasar nan ana fama da yunwa da matsin rayuwa tare da tsadar kayan abinci, amma kuma za mu je ne a madadin jihar Kano domin kuwa nan ce ta kasance mazaɓarmu. Wannan shi ne kalamin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi a yayin da yake cewa zai je gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Masu sauraron mu, kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Kada ku manta, idan wannan shine farkon shigo ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka, har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar tashar mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.